Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Sunana Umar Nuhu Musa. A wannan bidiyo ce zan yi muku bayani ne kan yadda mutum zai buɗe wallet, da yadda zai sayi cryptocurrency, da yadda kuma zai sayar, da kuma yadda zai iya tura cryptocurrency ma wani ko a turo mishi. So in wannan bidiyo shine kake buƙata, ina buƙatan kai subscribing ma wannan channel ɗin kuma ka ba wannan bidiyo thumbs up saboda encouraging ɗin mu dinga kawo muku content masu kyau irin wannan. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyo ku ga yanda process ɗin suke. Sannan za ku iya duba duk link da muka yi bayani a cikin bidiyon. Yana da kyau ku fahimci cewa duk mun sa su a ƙasan wannan bidiyo ɗin saboda mutum ya bi process ɗin da muka yi bayani a ciki ya iya buɗewa step by step. Duk mun providing links a ƙasan wannan bidiyo. Assalamu alaikum, sai mun shiga cikin bidiyo mu gani.
Assalamu alaikum, barkanku da warhaka. Kamar kullum dai sunana Umar Musa. Wannan bidiyo ce zan yi bayani ne kan yadda mutum zai buɗe wallet address ɗin shi wanda zai iya sayan cryptocurrency da shi, zai iya kuma turawa zuwa wallet ɗin, zai iya kuma tura daga wallet ɗin zuwa wani wallet, zai iya converting ɗin kuɗin zuwa kuɗin Najeriya ya tura cikin bankin shi ya yi withdrawing. So wannan bayan zan turo link ɗin zuwa cikin class ɗin. Na turo link ɗin, zaka gan shi kamar haka. Zaka ga na yi bayani link ɗin da zaka buɗe wallet address ɗinka da shi. So bayan ka ga link ɗin, za ka yi clicking ɗin shi. Ga link ɗin nan a nan. So in kai clicking ɗin shi, za ka yi opening ɗin shi da browser ɗinka. Ni ina amfani da browser Brave ne. Zan yi bayani kan Brave ɗin nan a gaba, yanda mutum zai samu coin ɗinsu. Browser ne suna da coin ɗinsu, amma yanzu dai ba shi za mu yi bayani ba. Yanzu za mu yi bayani ne kan wallet address, yanda mutum zai buɗe da yanda kuma tsarin wallet address ɗin yake. So da farko dai in ya buɗe maka wannan kamar haka, za ka sa sunanka Umar Nuhu Musa, Umar Nuhu Musa. So sai ka sa email address ɗinka. Okay. Bari in sa wannan. So sai ka sa number wayarka 31994919. Asalin number wayana da kuka sani da shi, na riga na taɓa buɗewa da shi, so ba zan iya sake buɗewa da shi ba, ko in ce ba na so in ƙara buɗewa da shi. So sai nan sai ka sa password ɗinka. Maybe bari mu sa Kaduna. In ka duba nan, sannan ku lura da wannan gurin. Dole password ɗin da ya samu upper case, that's capital, lower case, sorry, that's small letter. Dole zai samu capital letter guda ɗaya. Sannan zai samu at least number guda ɗaya a ciki. Sannan kuma dole ya zanto guda kalmomin guda takwas ne password ɗin. So yanzu dai a taƙaice bari mu gani ta ya za mu same shi. Muka ce Kaduna, sai mu mai da shi capital letter, ya ka sa K. Kun ga mun samu capital letter ɗin nan guda ɗaya kenan. Sai Kaduna maybe, sai mu sa, mun samu upper letter da small letter, kun ga ya koma green. Sai mu ce 01. Kun gani ya ci, duk sun koma green, to abin ya cika kenan. Haka kuma za ka zo nan ka maimaita password ɗin yadda ka rubuta shi a sama. Kaduna 01, sai ka yi sign up. Sai ka yi saving ɗin shi in kana so ka yi saving. So za su tura maka verification code zuwa wannan ɗinka, zuwa wannan. Za su tura maka verification code zuwa email address ɗinka. So yanzu bari mu duba shi. Gashi nan sun turo support, welcome to Roqqu. Sai ka shiga ciki. In ka shiga clicking kan shi, verify email, sai ka yi clicking verify email. To yanzu sun yi verifying email ɗin, sai mu koma.
So nan mun riga mun yi verifying, bari mu yi refreshing page ɗin. To yanzu kun ga verification ɗin ya fita tun ga dai mun yi verifying. So duk wannan, in ka yi register ɗin na gaba shine za ka iya bayan ka yi register sai ka clicking wannan Play Store ɗin, ka ɗauko application ɗinsu a Play Store. Kuma za ka iya dinga amfani da shi a nan, amma sa application ɗin ina ga zai fi sauƙin transaction, amma duka ɗaya ne. Za ka iya dinga amfani da web page ɗin da kuma app ɗin. So a misali in ka yi clicking nan ɗin zai kai ka zuwa App Store. Ya kai ka zuwa App Store ga application ɗin nan. Za ka iya kun gan shi a nan. So kun ga na review ɗina ne da na yi a kan App Store ɗin. Wannan a gaskiya wallet ɗin kamar yadda kuka ga na yi bayani a nan. Gaskiya Roqqu Wallet is very good kuma is reliable, kuma kamfanin a Najeriya yake. Su yanda kuka ga cewa na faɗi muku cryptocurrency in ka tura ma wani ya gudu, ka tura ma wani bai biya ka kuɗin ka. Misali kana so ka sayar ma wani da cryptocurrency, sai ka sayar mishi sai kuma ka tura mishi kai kuma shi bai biya ka ba. To gaskiya ba yanda za ka iya kama shi. Sai dai in ka san shi za ka je ka kama shi ka kai shi gaban hukuma. Amma wai a ce ga inda za ka kai ƙaran shi babu. To amma Roqqu Wallet a ce kuma mutum in ya tura ma kuɗi zuwa wallet ɗinka sai ya samu matsala, kuɗin bai reflecting ba. Suna da branch ɗinsu da za ka iya, suna da pages ɗinsu a online, suna da headquarter ɗinsu a Lagos, suna da offices. Za ka iya zuwa har office ɗinsu za su biya ka kuɗinka. Babu wani maganan kuɗinka za a cuce ka ko wani abu. Ni lokacin na samu problem ne da wannan ɗina BVN ɗina lokacin. To sai daga baya sai suka yi resolving issue ɗin. Shine sai na zo na yi rating ɗinsu a App Store. So a taƙaice dai za ka iya in ka bayan ka buɗe account, bayan ka bi wannan link ɗin ka buɗe account ɗin, sai ka zo ka je ƙasa ka yi downloading application ɗin. In ka yi downloading ɗin shi, sai ka yi login. So yanzu bayan dai ka yi login, za mu ci gaba da amfani da web page ɗin. In ka duba daga nan sama, duk iri ɗaya ne da application da wannan, amma yanzu in ka buɗe da web page ɗin ka ci gaba har sai ka gama komai, sai ka koma app ɗin kawai ka yi login ka ci gaba da amfani da shi. Kuka duba nan akwai deposit, nan akwai buy and sell, nan akwai withdraw. So shi wannan deposit ɗin in kana so wani ya turo ma cryptocurrency daga wani guri, ko maybe a ce kaman yanda na ce zan yi bayanin yanda mutum zai samu cryptocurrency kyauta. So in ka samu kyauta daga can wallet ɗin, daga can website ɗin da sauransu, dole daman za ka turo shi zuwa wallet ɗinka da za ka iya cirewa. So in kai clicking wannan deposit ɗin, bari muyi clicking ɗin shi ku gani. Muka yi clicking ɗin shi zai zo mana haka. Sorry, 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 sorry. Depositing, wannan depositing ɗin in dai kana so ka tura kuɗi daga bankinka zuwa wannan wallet ne. Bari mu koma baya. Kuyi haƙuri. So in kana so ka yi depositing kuɗi daga bankinka zuwa wannan wallet ɗin, za ka danna wannan deposit ɗin. Nan gurin duk kuɗin da ka tura daga bankinka zuwa wannan wallet ɗin a nan zai nuna kuɗin da ka turo zuwa bankinka. Kana buɗe account da su za su buɗe maka, kana buɗe wannan wallet ɗin za su buɗe maka account da Providus Bank da Wema Bank. Ina ga Providus Bank su ne Skye Bank na da, sai kuma Wema Bank kowa ya san su. Za su buɗe maka account da su. So in ka yi clicking depositing ɗin nan ka rubuta nawa kake so ka turo. Bari mu ce 10,000 za mu tura. In ka ce 10,000 sai ka yi proceeding. Zai tambaye ka transfer kake so ka yi ko debit card. Transfer kake so ka yi ko debit card kake so ka yi amfani da shi. Gaskiya ni yawanci bana amfani da debit card. Transfer ne kan yi amfani da shi. So in kai clicking transfer zai zo nan zai nuna maka namban bankuna da suka buɗe maka. Duk wanda ya buɗe account da su za su buɗe mai namban banki sabo. Kun gan su nan Providus Bank. Yanzu duk kuɗin da ka tura cikin wannan account ɗin ko daga ina ne, ko waye zai tura ma kuɗi a ciki, kawai cikin nan wallet ɗinka zai faɗo. Cikin wannan Roqqu Wallet ɗin ko wannan Wema Bank cikin wallet ɗinka kawai za su faɗo, za ka gan su sun yi reflecting. So bayan ka gan su a nan Wayannan account ɗin, sai ka yi copying ɗin account number ɗin. Sai ka yi copying ɗin account number ɗin. Bari muyi copying. Sai ka yi copying ɗin shi. In ka yi copying account number ɗin, sai ka zo ka yi pasting ɗin shi. Sai ka tura. Za ka iya sai ka tura kuɗi nawa kake so ka tura. Sai ka sa maybe 500. Sai ka zo, da yake First Bank ne wannan, sai ka tura. Na ga Previous Bank ɗin nan ne, bari ku gani. In na shiga, yauwa, da shi number shi ne na ɗauka. Previous Bank, kun gan shi, shine number 3. To sai ka zo sai ka tura. Oho, ya yi failing. To bari mu ɗauko ɗayan account ɗin. Na account ɗin na Wema Bank ne. Ɗazu Previous Bank ne, yanzu Wema Bank ne wannan. So ba Wema a nan, bari mu shiga na gaba. To, na ga Wema ɗin yayi nisa ne. Okay. To yanzu dai ina gani kamar yakan ɗauki kamar ina gani. So ina dai tunanin example ka bar in ka buɗe wallet ɗin, za ka iya barin shi kamar nan da kamar maybe 2 hours to 4 hours haka. Saboda bankunan su yi registering account ɗinka a bankinsu. Wayannan bankunan in suka yi registering ɗin account ɗin, suka buɗe ma wallet a bankinsu, shikenan. Duk lokacin da ka tashi tura kuɗi a bankin, ko deposit ko transfer, ko wanne za ka yi, in ka tashi sunan da za ka sa Ruko, sai farkon sunanka. In ka shiga dai za ka gani. Ni kun ga account name ɗina kenan, Ruko Umar, sai kuma ga account number, sai kuma ga sunan bankin a nan tsakiya. To haka dai za ka gansu. So bayan ka yi making ɗin shi haka, ka nan inda ake tura kenan, na farko kenan. Bari mu koma sauran, maybe kafin lokacin ya dawo. In ya dawo za mu sake sayan tura kuɗi ku gani. So bayan ka yi depositing kuɗi, abu na biyu da za ka yi shine in kana so ka siya maybe kamar Bitcoin, Ethereum, USDT, XRP da XO, USO kenan, da kuma sauran coins ɗin da suke ƙasan nan kamar Tron, Binance, Hive da Steam. Duk in ka tashi sayan kowanne, kowanne ne a ce kake so ka siya, ga inda za ka shiga nan, buy and sell. Wannan buy and sell ɗin akwai instant buy, akwai instant sell. In kana so ka sayar da shi a take yanke, ka sayar da coin ɗinka, kuɗinka ya koma naira, ka tura account ɗinka, nan sell za ka shiga instant sell. In kuma siya kake so ka yi, sai ka shiga wannan instant buy.
So yanzu a ce saya za muyi, sai muka shiga instant buy ɗin, sai ka zaɓa wanne kake so ka siya ciki. Ethereum ne, Bitcoin ne ko wanne. In Bitcoin kake so ka siya, sai ka shiga nan. Ka shiga nan gurin, sai ka sa nan, ka duba nan yana nuna maka in naira na nawa kake so ka siya in naira. In kuma kana so ya koma Bitcoin ne, sai ka ce to da Bitcoin za ka sa kuɗin. Sai ka maybe ce 0.1. In ka sa 0.1 ɗin, sai ka yi proceeding. Zai nuna maka 0.1 nawa ne a kuɗin Najeriya a yau. A darajar Bitcoin a kuɗin Najeriya a yau. To shine kuka ganta a nan. ₦732,000 a darajar da take yau kenan. 0.1. Sannan kuma su service charge ɗinsu za su maka shine 14,000. Za su yi maka service charge ɗinsu kenan na wannan Bitcoin da za ka siya. Kuma gaskiya yau Bitcoin dai daga sati 2 zuwa yau yana ta kan tashi ne. Tun yana miliyan 4, a wannan satin ya koma 7,180,000. So da a ce mutum ya siya wannan coin ɗin 700,000 ɗin, ya siya wannan coin ɗin, to da a yau ina mai tabbatar muku mutum da ace ka siya coin ɗin a lokacin, da a yau kana da aƙalla kana da miliyan 1 ƙila yau. Aƙalla, ko kuma kana da ₦500,000 zuwa 400,000 riban da ka samu in ka sayar da coin ɗin a yau, da ace ka siya sati 2 da ya wuce. Wannan kenan. Sannan za ka iya kuma ka sa 0.001, shi ma za ka gani nawa ne 7,000 yake a yau. Kuɗin da za ka kashe. Su kuma za su caje ka ₦143 za su caje ka a siyan wannan coin ɗin na 7,000, 0.001. Kuma kana iya kawai ka sa kuɗin Najeriya na naira kaza kawai nake so in siya, na 10,000 nake so in siya. In ka sa, ka ga abin da za ka samu. Za ka samu Ethereum, Bitcoin 0.0014 shine 10,000 a yau kenan. Sannan za su caje ka ₦200, za su caje ka na sayar maka da shi. Sannan in ka siya ya tashi, za ka iya sayarwa ka samu riban ka. Kamar yadda kuka ji na gaya muku, wannan instant buy ne. Haka kuma in ka tashi sayarwa, za ka shiga wannan instant sell na ƙasa. Sai ka ce to sai ka shiga coin ɗin da kake da shi, ka duba wanne ne kake da shi da kake so ka sayar ɗin. Sai ka shiga, sai ka sa na naira kaza kake so ka sayar. Na 10,000 ne kake so ka sayar. In ka sayar, za su caje ka ₦200 na sayarwa, sannan kuma za su baka, za su caje ka wannan 200 na sayarwa, sannan su baka kuma ₦10,000 ka. So yanda abin yake kenan. Yanzu in ka sayar, kana sayarwa za ka gani kuɗin ya koma ya reflecting a nan gurin. Zai koma ya reflecting a nan. So in ya reflecting a gurin, kana so ka cire kuɗin kenan. Cire kuɗi kyauta ne, sai ka shiga withdraw, sai ka sa to bank account. Sai ka zaɓi bankin da kake so ka tura. Sai a ce maybe ka tura shi zuwa wannan account ɗin. Maybe 10,000 kake so ka yi withdrawing wanda ka sayar ɗin. Sai ka yi proceed withdrawal. In akwai kuɗin za ka ga za ka gan shi a nan gurin balance ne. Balance za ka gani. So in dai da akwai kuɗin, yanda na danna proceed withdrawal kawai zai sa shi a queue ne. Zai tambaye ka wane account number kake so ka tura kuɗin. Sai ka sa account ɗinka da kake so ka tura na wani bankin da kake amfani da shi yanzu. Ka sa account ɗin, ka sa account number ɗin, ka sa kuma sunan account number bankin, account number, kamar dai yanda dai kake tura wa mutum kuɗi. Haka za ka sa, sai ka yi in kai proceed kenan, sannan ka ƙara danna proceed. Zai nuna maka. So amma sannan kuma ina ga wannan zai fi na nuna muku shi ma ta wallet ɗina don ku gani ko akwai in gani. Eh to, yanzu dai iya abin kenan na wannan. In kuma kana so ka Turo kuɗi ne daga wani guri, kamar kana so ka turo cryptocurrency daga wani guri zuwa ita wannan wallet ɗin, ka cire shi a bankin ka, za ka shiga, a misali Bitcoin ne kake so ka turo. Lallai lallai ya kamata ku fahimci wani abu. Cryptocurrency ba zai yiwu ka turo Ethereum zuwa wallet ɗin Bitcoin ba. Bari ku gani abin da nake nufi. Yanzu kana so ka turo Bitcoin a misali, za ka yi clicking ɗin kan Bitcoin ɗin. In ka yi clicking kan shi, in ka yi clicking in a wallet, in a application ɗin ne ka yi clicking kan shi kawai ya isa, zai buɗe maka. Amma in a website ɗin ne, za ka yi clicking wannan dash ɗin guda uku na nan gurin. In ka yi clicking ɗin shi, kun ga ya nuna maka send BTC, receive BTC. So har in kana so ne ka yi receiving, a turo maka kenan, to za ka yi clicking ɗin wannan receive ɗin. In ka yi clicking ɗin shi, za ka yi copying. Kun ga wannan adireshin da shi za ka tura mutumin da yake so ya tura maka, ko ka kai shi website inda coin ɗinka suke kake so ka dawo da su cikin wannan wallet ɗin. Sai ka yi copying address ɗin. In ka yi clicking wannan copy ɗin ya isa, ya wadatar. Sai ka yi clicking ɗin shi. In ka yi clicking ɗin shi, sai ka kai shi wancan website ɗin. Wancan to sai ka kai shi wancan website ɗin da kake so ka tura. To a ƙaddara shi ma website ɗin maybe wani wallet ne irin wannan again kake so ka tura daga cikin, maybe abokinka yana so ya turo maka, sai kai ka riga ka yi copying wannan ɗinka. Lallai lallai ba za ka tura Ethereum cryptocurrency cikin wannan wallet da muka yi copying ba, kuma ba za ka tura wayannan ba. Abin da kawai za ka tura shine BTC shi kaɗai. In ka tura wani coin zuwa, in ka tura kuɗin Bitcoin zuwa Ethereum, da ka rasa kuɗinka. Dole sai cikin wannan wallet ɗin ta Bitcoin. Kowane irin wallet, amma in dai na Bitcoin ne zai tafi. Amma Ethereum ka tura shi Bitcoin, ka rasa. In ka tura Bitcoin zuwa Ethereum, ka rasa. So a ce za ka yi sending, sai ka zo sai ka yi clicking wannan send ɗin. In ka yi clicking send ɗin wannan, sai ka zo sai ka nan kuka duba an ce recipient, wanda za ka tura mawa kenan, BTC wallet address or email. So wallet address za ka sa, kar ka sa wani email. Wani lokaci akan samu matsala. Ka sa wallet address ɗin shi, sai ka sa wallet address ɗin da muka yi copying ɗazu. A ce amma ba zai yiwu ka tura wa kanka ba BTC ba, ka gane ai. So amma ina muku ne a misali yanda abin yake. Ko a wancan website ɗin ne, duk da dai zan nuna muku su ma website ɗin yadda za ka cire kuɗinka daga can, duk zan nuna muku. Amma nan ina nuna muku shine in a nutshell don ku fahimce shi. Sai ku yi clicking ku sa wannan abin da muka yi copying ɗazu. Sai ka sa BTC na nawa kake so ka tura. Maybe zero point zero point maybe one BTC. To a 0.1 BTC yana daidai da 1,544 na US dollar. In ka mai da shi kuɗin Najeriya shine kusan 700,000 da kusan 80 da wani abu ɗazu da muka gani. So in kai zo nan, sai ka zo sai ka ce in kana son kar a caje ka sosai. In kana so kar a caje ka sosai, ba za ka kunna wannan gurin ba. In kuma kana so su caje ka sosai, to za ka kunna, amma kuɗin zai tafi da wuri. Yauwa. So yanzu in ka kunna shi, kuɗin zai tafi da wuri, amma kun ga charges ɗin yana da yawa, don haka sai ka kashe. Charges ɗin da za su yi ma ina ga baya wuce naira 200 zuwa 300 na turawa. So amma ya danganta ne ma da yawan BTC da za ka tura. In bai da wani yawa ma ba su wani cika caji ba. So in ka zo nan, sai in ka shiga, in ka sassa wa'yannan information ɗin, sai ka danna wannan proceed ɗin. Proceed ɗin nan da kuka gani, shi za ka danna, zai tura kuɗin zuwa wancan wallet address da kake so ka tura. To wannan kenan. Wannan bayanin tura kuɗi kenan. Sannan kuma sai batun saving. In kuka duba a ƙasan nan, a nan gurin, in kana so ka ga information ɗin kuɗaɗenka da ka tura, ka sayar da waye da waye, abubuwan da ka yi duk a cikin nan transaction suke. Transaction, abin da ka tura, abin da ka saya, abin da ka sayar, abin da ka yi duk suna nan. So duk lokacin da ma Maybe kun yi cinikayya da wani ne yana son ya ga transaction ɗin, kana iya screenshot ka tura mai, ko kuma a'a, kana so ka tura ma Roqqu wallet ɗin saboda wani abu haka da ya ɗan taso, za ka iya screenshot ka tura musu. Sannan kuma in kana so ka yi settings, akwai nan settings, za ka iya zuwa nan cikin settings ka canja sunanka, ka gyara sunanka. Maybe nan kana iya canja wannan ɗinka, za ka iya sa bankin da kake so kawai in ka tashi tura, kawai da wannan information ɗin kawai zai dinga amfani ya tura maka kuɗinka zuwa account. Sannan kuma za ka iya sa wannan ka dinga samun email letter ɗinsu. Ni dai ban yi ticking ba. Nan profile za ka iya caccanzawa kamar yadda na yi bayani. Nan account shine account number da na yi bayani, da na ce za ka sa account number da kake so. Za ka so in kawai sun tashi da shi za su dinga tura ma kuɗinka. Sannan verification, in kana so ka yi verifying, duk da dai yana da kyau kuma ka yi verifying ɗin, yana da matuƙar amfani. So za ka iya verifying account ɗinka, sai ka yi clicking ɗin shi, aka sa BVN ɗinka. BVN ɗinka dole sai sunan shi ya yi daidai da sunan da ka yi register wallet. In bai su daidai ba, za ka iya zuwa ka je ka canja. Za ka iya zuwa ka canja sunan wallet ɗin, ka canza har sai ya yi daidai da na BVN ɗin, sai ka yi clicking verify VPN, BVN, sai ka yi verifying. Kar ka damu ko ka sa BVN ɗinka, ba sace ma kuɗi za su yi ba. Mutum ma ba zai sace ma kuɗi ta BVN ba. Sai dai in dai yana da BVN ɗinka da account number ɗinka da kuma information ɗin card ɗinka. Sannan sai ka sa, in ka sa, in ka yi wannan, sai kuma security center ɗin. Maybe kana so ka sa security sosai. Duk nan gurin dai za ka iya amfani da su. Ba wani amfani, ni ba na son sa, suna ban ciwon kai gurin change authentication ɗin nan, two factor authentication wannan ba na son shi. So ni ban sa ba dai. Amma za ka iya sawa kai in kana da kai mutum ne mai son tsaro sosai. Za ka iya sawa saboda balle ma kuɗinka ne. Za ka yi, don haka ka yi tsaron ka. Sannan akwai nan wallet, duka nan wallet addresses ɗinka ne. Duk su ne a nan. Sannan kuma akwai saving. Yauwa, to wannan saving ɗin yana da muhimmanci ka fahimce shi. Savings ɗin nan, in kai saving da su a wannan currency ɗin da ake kiranta, in kana so ka yi saving da Roqqu na shekara ɗaya, za su baka In kana so ka yi saving da Roqqu na shekara ɗaya, za su baka kashi 15 na kuɗin da za ka ajiye. Amma fa sai wannan shekara ɗayan ya cika daidai. In ba haka ba, in ka tashi cirewa ba ka bari ya cika wannan shekarun adadin lokaci da kuka yi yarjejeniya ba, to za su caje ka na kashi 2 cikin kuɗin da ka ajiye, ko kashi 2 ko kashi 1, na manta dai. So sannan kuma in ka wata 6 kake so, to kashi 7 na duk abin da ka sa. A misali in ka sa haka kuma nan kashi 3, nan kashi 0.8. To a misali a ce in ka sa na shekara ɗayan nan kashi 15, a misali ka sa 100,000, ko a ce ka sa miliyan 1 a cikin Roqqu, instead ka bar shi a bankin ka a banza wofi su dinga cire ma kuɗi. In ka kawo shi Roqqu a misali ka sa shi a nan. In ka sa ka ce za ka yi saving ɗin kenan. Duk da dai ban gama bayanin saving ɗin ba, amma ina so ne ku fahimci percentage ɗin. A ce ka sa miliyan 1 a ciki. To a bayan shekara ɗaya, bayan shekara ɗaya wata 12, wannan kashi 15 yana daidai da za su baka 150,000 kenan, riban da za su baka na percentage na yanda suka jujjuya, iya percentage da za su iya baka kenan a shekara. In suka je suka gama business ɗinsu da riban da suka samu ba ruwanka, amma su abin da za su baka kenan. Sannan in ka shiga nan, ya kamata ka sani shi wannan na percentage ɗin ana yin shi ne da UTSD, ba Bitcoin ko Ethereum ba, UTSD kawai suke ansa. Kuma ƙarancin abin da za ka iya sa shi ne 20 UTSD. Za ka iya sa ka ɓoye shi a wurin. Amma ka tabbata duk kuɗin da za ka yi saving a nan ba kuɗi ba ne da za ka yi amfani da shi gobe ko jibi. Dole sai ya kai Adadin lokacin da kuka yi yarjejeniya da su ka yadda a nan. Yauwa, to shine za su baka wannan percentage ɗin. Sannan kuma kuka duba a cikin nan gurin, ya kamata ku fahimci wani abu guda ɗaya. Wato wallet ɗin nan suna da coin da yawa in kuka duba. To a cikin wayannan coin ɗin wanne ne dace ka siya? Akwai wallet ɗin da za ku iya amfani da su gurin siyan coin fa. Amma wannan shine yafi muku reliable, wanda ko da wani matsala ya tashi kun san yadda za ku yi ku ansa kuɗin ku, kun san yadda za ku yi ku wannan. Shi wannan bai da ciwon kai da a ce ka yi amfani da wani wallet address na Turai, wanda a yanzu haka akwai wani wallet address wanda yanzu na tura wani application zuwa United States a website ɗinsu da su wayan nan akan wani kuɗi na da na tashi sayan coin aka samu problem. Har yau kuɗin yana nan ya maƙale, bai dawo banki na ba, bai je gurinsu ba. So ina nan ina ta kan rubutu a kai, amma in kun ga Roqqu ne ba za ka samu wannan matsalan ba. A nan Najeriya kana zuwa ofis ɗin za su baka, ba mai ka je ofis ɗinsu ba, kana kiran layin su na Najeriya yanzu yanzu za su yi solving ma problem ɗin. Duk da ni ban taɓa samun irin wannan matsalan da su ba, amma ƙaddara in su ne, don gaskiya in na yi musu magana suna amsa ni. Maybe in kana da matsala, wannan gurin shi za ka yi clicking. In ka yi clicking gurin zai nuna maka kai creating ticket, ka faɗi matsalan da ke damunka, matsalan da kake da su da shi ko kake so su yi ma ko wani abu da kake so su yi ma ko ma menene dai. Nan za ka yi creating ticket ɗin, sai ka yi create ticket. Nan za ka rubuta me matsalar. Nan za ka zaɓi irin matsalar a cikin nan. Bayan ka zaɓi matsalar sai ka zo ka sa phone number ɗinka, sai nan gurin ka faɗa menene matsalar. Ka rubuta musu in case in nan gurin bai gama bayanin abin da ke damun matsalan ka ba, nan za ka zo ka yi bayani, sai ka yi create ticket ɗin nan. Sorry. Sai ka yi wannan create, ka yi clicking create ticket. Za su yi solving maka problem ɗinka. Su ba su da problem ko kaɗan Roqqu. Sannan sai ka zo sai kuma menene so yauwa, sai bayanin wani coin ne in kana da kuɗi ya kamata ka siya. Da farko dai ya kamata ku sani Bitcoin shine coin na farko a duniya. Don haka shi ya fi kowane coin tsada a duniya gaba ɗaya. Amma yanzu akwai coin ɗin da suke ta tasowa wanda suna da alamar su ma yanda Bitcoin ya yi tsadan nan su ma suna kan hanyar yin tsada. Kun ga ɗaya shine Ethereum ɗin nan. Wannan Ethereum ɗin shine farkon wanda aka yi creating ɗin shi, kuma kowanne da za a yi creating yana da technology da programming language da yake zo da shi. Ethereum happens to be the best a cikinsu yanzu. Saboda amma fa yana da problem ɗaya, shine suna da charges sosai, musamman in za ka tura wa mutum Ethereum zuwa ka tura ma wani Ethereum maybe zuwa wallet ɗin shi, suna charges sosai. Charges ɗinsu is very high. Suna kiran shi gas charges, yana da tsada sosai. So amma dai yanzu don kusan ni na siya Ethereum ina gani last month kusan na 100,000, kuma yanzu Ethereum ya tashi. So da na siya na 100,000 da ya tashi na samu riban kusan 50,000 da wani abu. Gaskiya lokacin yana kuma daidai naira ina gani dubu ɗari da ko ashirin ne. To yanzu yana 213,000 in kuka duba shi yau. Bari mu duba shi mu gani. Bari mu duba shi yau nawa yake. Kun gan shi 113,000, haka na sai da ita yau. Kun ga darajan shi yau. So a cikin wallet ɗin ba sai mun yi zo nan gurin ka yi clicking ba, ko kan shi kawai ka yi clicking zai faɗi nuna ma darajar shi a yau. So yau shi darajan shi kenan, kuma yana kan tashi don ana tunanin zai iya kaiwa $1,000 daga nan zuwa ƙarshen Disamba. To in ya kai ₦1,000, $1,000 yana daidai da naira 790,000 da wani abu. So ƙaddara ka saye shi yana a matsayin 200,000 nan ya kai ₦1,000 nan. Don yanzu a matsayin 200 yana daidai da dala 400 da wani abu. To a ce ka siye shi yanzu ya kai wannan, kun ga riban kusan nawa kenan? Kusan riban 500,000 kenan kake da shi. Wannan Ethereum kenan. Ban ce lallai sai ya kai wannan 1,000 ba fa, amma ina faɗi muku ne kan yanayin da aka yi harsashen darajar shi yanda zai kai nan zuwa ƙarshen Disamba, kuma gaskiya yana kan tashi. Na farko kenan. So in mutum yana so ya siya coin, zan ba shi shawaran ya siya Ethereum, Zan ba shi shawaran ya iya sayan Bitcoin. Duk da Bitcoin ya yi tsada yanzu, Bitcoin zai iya ci gabawa da tashi ya ba mutane mamaki. Bitcoin yana iya kaiwa har kusan miliyan, yanzu yana miliyan 7 da wani abu yau. Bitcoin yana iya kaiwa har miliyan 20. Wallahi a yanayin da abin suka shirya shi, an so Bitcoin ya kai har kusan miliyan 100 a cikin wannan shekarar. Amma wannan pandemic ɗin da ta zo shine ta karya abubuwa. Amma duk da haka Bitcoin ta ƙi barin pandemic ya karya ta, ta yi resisting, amma ba ta kai yanda ta so ba, ba ta kai yanda mutane aka yi harsashen za ta kai ba, amma tana kan tashi. So in mutum yana da kuɗi da yawa, yana iya bari duk ranar da Bitcoin ta ɗan sauka kaɗan kawai ya yi mamaya kawai ya saya. Yana siya ya jira, ya ajiye ta, ya ɓoye ta, ya jira tana tashi ya sayar. Kuma kana iya sayan Ethereum. Sannan kuma akwai wannan coin ɗin UTSD ɗin nan, ita ba ta wani tashi kamar yadda ka san dala Amurka haka take ita, amma dala Amurka a yanar gizo. Ita wannan ba wani tashi take ba, shi stable shi wannan kuɗin. Kuma a shi ne wannan wallet ɗin suke saving. Sannan akwai wannan XRP ɗin. Wannan XRP ɗin yana da kusan yanzu bankuna na America da wasu gurare ma na duniya suna amfani da ita gaskiya. Duk da dai bai shigo na Afirka ba. Su ba ma wai sai a yanar gizo suna amfani da ita XRP ɗin nan. So akwai alamar za ta yi daraja. In mutum yana da kuɗi, yana da kyau ya saye ta yanzu lokacin da take da sauƙi. XRP ɗin nan kenan. Sai wannan XO wallet ɗin, XO coin ɗin shi ma yana da alama haka. To amma sannan akwai Tron. Wato wannan Tron ɗin an gina shi yana da ban mamaki coin ɗin nan. Wanda bayanin shi zan yi muku shi a nan kuma zan yi muku shi a gaba. Saboda akwai wasu abubuwa da za ku iya amfani da shi ku ƙara ta wannan coin ɗin. Wannan investment daban wanda ba a cikin wannan platform ɗin ba. Zan nuna muku yadda ake yi. In mutum yana da sha'awan yin investment, irin wannan investment ɗin yana iya yi. Ni dai na samu riba sosai da wannan investment ɗin. Zan muku bayanin Tron ɗin nan. Tron ɗin nan an gina shi da irin technology na Ethereum, amma kuma sai ya fi Ethereum gaskiya technology ɗin. Yanzu yana da sauƙi. Yanzu kowane Tron guda ɗaya yana matsayin na ga naira goma sha, bari mu duba nawa yake. Bari mu duba Tron. Ga yau yana naira 12 da naira 30. A naira 12.30, that's bai ma kai naira 15 ba kenan. Yakan kai har 15. To amma bari ku ji wani abun mamaki. Wallahi ana harsashen wannan coin ɗin da kuke gani za ta kai dala ɗai-ɗai nan zuwa ƙarshen shekara. In ya kai dala ɗai-ɗai yana daidai da naira 400 da wani abu kenan a kuɗin Najeriya. A ce dai naira 390 a kuɗin Najeriya. Amma in ka juya shi naira 400 dai mu bar shi a naira 400. So in ka ce naira 400, in dala ɗaya, in ka juya dala in maybe kana da wannan coin ɗin yau ka siye shi a naira 12 biyu ta wannan wallet ɗin, maybe ka siya coin 1,000 ka ajiye. A ƙaddara coin 1,000 ka siya. Sai zuwa Disamban nan da ake tunani za ta tashi ta kai dala ɗaya. Sai ta zo sai ta kai dala ɗaya. Kuna gani nawa kenan? That's naira duk kaga duk coin ɗaya dala ɗaya, that's kana da dala 1,000 kenan. In ka juya dala 1,000 zuwa currency ɗin Najeriya, ɗazu mun yi lissafin ta a can sama lokacin za mu sayi Bitcoin. Yana daidai da kusan naira 100,000. A in ka juya ta zuwa dala ɗaya, dala ɗaya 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 ya koma wannan, that's kana da kusan naira 500,000 kenan. Just for abin da za ka iya siya yau a matsayin naira 23,000 zuwa 25,000. Bari mu gwada cewa za mu siya coin ɗin guda 1,000 mu gani. Mu ce bari mu ce za mu siya Ethereum a Tron guda 1,000. A ce za mu siya 1,000 ne, 1000 Tron. Kun gani yana daidai da naira a sorry, a ce yanzu za ka siya, za mu siya coin ɗin guda 1,000. That's naira 12,000. To ka duba naira 12,000 a ce ka siya coin.
Coin guda dubu, Tron guda 1,000. To ƙaddara ya koma $1, ya koma naira dubu ɗari kusan biyar. Riban nawa kenan? Kusan riban 490,000 kenan kake da shi. Wannan kenan. So wannan a taƙaice dai shine wannan wallet ɗin kenan. Yanda abubuwan da za ka iya yi da shi, za ka yi withdrawing, za ka iya yin wasu abubuwa da su. Duk wani abun da baka gane ba cikin wannan bidiyon, za ka iya yin tambaya, sai na ƙara yin bayani saboda ka fahimce shi sosai. A wannan ɓangaren saya da sayarwa na cryptocurrency kenan. Za ka iya saya a nan, za ka iya sayarwa. Za ka iya saving, wanda ni dai bana yin saving da su tukuna na wannan UTSD ɗin. Ni akwai inda nake saving wanda zan muku bayani a gaba. Na kai na taɓa yin wannan, amma yanayin ROI ɗinsu, that's return of investment ɗinsu, is low to me. Akwai channels ɗin da nake amfani da su da nake investment. Amma fa wannan is very good gaskiya. In dai kana da kuɗi da yawa kana so ka investing, Roqqu is very good ka yi investment da su. Ina yi amma kuɗin ba sosai nake sa a ciki ba. Wannan kenan. So duk wanda yake da wani tambaya yana iya turo tambayan shi, in sha Allahu zan amsa shi. Yau gaba ɗaya ba muka yi wannan darasin da shi za mu kulle. Duk mai tambaya yana iya yi. In sha Allahu zan yi responding ma tambayan kowa in sha Allah. To, assalamu alaikum.